Jadawalin farashin man fetur da kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya fitar, wanda kamfanin ya sayo daga matatar man Dangote, ya nuna yadda farashin zai kasance a gidajen mai na NNPC a faɗin ƙasar. Ga yadda tsarin jadawalin farashin a jihohi kamar haka. A jihar Legas, farashin litar mai ɗaya zai kama a kan kuɗi Naira 950 da kwabo 22. A jihar Oyo kuwa zai kama Naira 960 da kwabo 22. A jihar Rivers zai kasance Naira 980 da kwabo 22. A jihohin Sokoto da Kano da Kaduna da babban birnin tarayya Abuja, litar ɗaya ta man fetur za ta kasance Naira 999 da kwabo 22, yayin da a jihar Borno litar ɗaya ta kama Naira 1,000 da Naira 19 da kwabo 22. Sai dai kamfanin na NNPCL ya ce bisa tsarin dokar albarkatun man fetur ta ƙasa, gwamnati ba ta da hurumin fayyace farashin mai, don haka an fitar da farashin ne bayan tattaunawa tsakanin dukkan masu ruwa da tsaki a harkar. Haka zalika kamfanin ya ce idan 'yan Najeriya ba su gamsu da farashin ba, to su yi haƙuri, idan kamfanin Dangote ya yi ragi, su ma za su gaggauta yi wa 'yan ƙasar sauƙi, kamar yadda suka faɗa a cikin sanarwar da suka fitar. Hauhawar farashin man fetur a Najeriya dai ya zama wani lamari da ya wuce a kira su da bakon abu, duk da halin matsi da tsadar abubuwa da 'yan ƙasar ke ganin yana ƙara haddasawa. Ismail Abba, Jakadiya, Reporters.